ولئن صبرتم لهو خير للصابرين. واصبر وما صبرك إلا بالله ولا تحزن عليهم ولا تك في ضيق مما يمكرون.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما كنت تتلو من قبله من كتاب ولا تخطه بيمينك إذا لارتاب المبطلون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد سيد الخلق أجمعين وآله وصحبه والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم يا عليم يا حكيم علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. حسبنا الله ونعم الوكيل. Wannan ayar da aka ja kamar raddi ne da martani ga Qurayshawan da suke cewa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam Qur'ani kamar wai karanto shi a wajen wani, a wani littafi ya samo cikin littattafan baya yake cewa saukan masa da su a shi aka yi. To sai Allah yake cewa ma kunta tatlu min kitabin ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ai baka kasance kana karanta wani littafi ba, babu wani littafi da ka taba karantawa. Sun ga wani littafi a hannunka ne, ko kuma wani masanin littafi da aka ce ya zo yana karantar da kai? Babu wani littafi wanda yake ka karance shi a wajen wani. Qur'ani ba wurin wani ka karanta ba. Wala tahutuhu bi yaminika, kuma ya annabin Allah, ai shi alqur'ani baka taba rubuta shi da hannunka ba, ba kai ka rubuta ba, ka rubutu ba ka karatu. Kamar haka aka ce kenan. Shi annabi sallallahu alaihi wasallama ummi ne, alladhina yattabi'una ar-rasula an-nabiyya al-ummiyya. Menene ummi? Ummi kalmar wannan duk wanda aka gaya wa ita an aibata shi, amma shi kuma a wajen annabi ban girma ne. Mana ummi shine yanda yake kamar yanda mahaifiyarsa ta haife shi. Yanzu kamar yanda kake a haka, ka je makaranta kai kuma a ce ka dawo kamar yadda aka haife ka, to ina karatu? Kaga in ka zama ummi kai, to ai ka koma baya, ai bije. Amma shi annabi sallallahu alaihi wasallama yanda mahaifiyarsa ta haife shi ɗin nan, eh kamar hakan yake, fidiri ne, fidirarsa yanda yake, yanda ya zo haka take, amma yana da karatun da duk duniya ba mai shi. An gane? Haka shi bai karatu wurin kowa ba. Idan kuma kai baka karatu wurin kowa ba, ka zama wa jahili. To annabi sallallahu alaihi wasallam bai taɓa durƙusa wurin kowa zama malaminsa ba. Kuma haka ya taso sai ya zo musu da karatu, kuma sai suke cewa to ba za mu yarda da wannan ba, ta ya za a yi haka? Lalle akwai inda ka karanto shi. Eh, akwai inda ya karanto shi wajen ubangijinsa ba. Dan uban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ta'allama min khaliqihi la min al-khaliqi, ba daga halitta ya samu ilimi ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi daga khaliqu ne. Da haka sai Allah ya ce masa ma kunta tatlu min kitabi, ai baka taba karanta wani littafi ba. Su ga an ce ka karanta, waye ya taba ganin wani mai littafi da kun taba zama da shi? Babu. Wala tahutuhu bi yamin, baka taba rubutu da hannunka ba, wahayi ake kace a rubuta kaza, a rubuta kaza, a rubuta kaza. Kuma sai Allah ya ce idan la taba mubtiluna, da a ce an samu ka taba zama wajen wani mai karatu ka karanta, ko da ba Qur'anin ka karanta ba, sai a ce shi ma Qur'anin nan ka karanto. To baka taba karatu wurin kowa ba, baka da malami sai Allah. Saboda haka ashe bai kamata a ce almubtiluna, wato ɓata gari irin waɗannan mutanen, su jefe ka da cewa ka karanci shi a wajen wani ba. Ina hujja, ina dalili? Waye malamin nasa? To ku nuno shi, ku jawo shi. To tunda babu kuwa, su bar shi, wahayi ne din kawai. Alqur'ani wahayi ne. Yace ila zallata wa mudiluna. To ashe ba za a ce wato mutum in an gan shi da ilimi ba a san yanda ya same shi ba, Idan mutum ne adi na al'ada, to sai ka ce masa duk yadda aka yi ya je wani wajen yayi karatu, kowa ya shi kuwa. Eh, duk yadda aka yi ya je yayi, sai dai yayi kaɗan a sa karatun albarka. Wannan akwai wannan ba akwai wani da ka gansa sai ka ga cewa ba yawan karatun da ya je ba, da yawan makaranta da yawan malaman ba ne ba. Wani ya fi shi wannan, amma nasu shi kuma ya fi wancan yawan karatun da albarkarsa. Wannan wani abu ne daban. To.
بل هو آيات بينات في صدور الذين أوتوا العلم وما يجحد بآياتنا إلا الظالمون.
Bal shi alƙur'ani ba karatu ba ne da aka yo shi a wajen wani. Menene Allah ya ce? Huwa shi alƙur'ani shi ayatun, ayoyi ne, bayyinatun, wanda suke bayyanannu, ga su nan a fili, fi sudurin ladina utul ilm, a cikin kiraza na waɗanda aka bawa ilimi. Alƙur'ani lafuzzansa a haddace yake a cikin kiraza, aramomi kenan, kuma ma'anarsa da asrarinsa da abin da ya kunsa yana cikin kirazan waɗanda su kuma suke masana ilimi, wanda kowa hafizan ba ne kuma. An gane? In kuma ka zama hafizi kuma ka samu ilimi na alƙur'ani, ka haɗa biyun, ga lafuzzan a haddace, ga kuma sanin abin da yake cikinsa a ilimce, to ka haɗa biyu kenan. Wanda ya haɗa biyu wannan yayi zarra a duniya tar da shi kuma, to sai dai kuma in bai aiki da Qur'anin ba. Amma ya haddace alƙur'ani, ya san abin da alƙur'ani yake ciya, ya aiki da alƙur'ani, to kuma sai wakatar da ta yaya? Sai dai wanda ya fi shi a irinsa. Eh, to wannan shine. To Allah ya ce bal shi alqur'ani ayatun bayyinatun fi suduril ladina utul ilm, a cikin kiraza na waɗanda aka ba wa ilimi, aka ba su ilimi. To wanda Allah ya ba alqur'ani ya san, kaga wannan yabo ne na ma'abota alqur'ani. Wanda duk Allah ya bashi alqur'ani, to Allah ya bashi wata ajiya wadda ba mai irin wannan ajiyar in ba shi ba. Sunduki ne na magana Allah a cikin kirjinka. Me aka taɓa ajiyewa da ya kai wannan girma? Eh, babu, babu. Sai dai mutum ya gode wa Allah wanda Allah ya bashi alqur'ani yassarewa ne, yassarna alqur'ana lizikr. To sai ga waɗanda aka yassarewa kuwa, Allah ya yassare mana. To da haka wannan shine, idan mutum Allah ya bashi alqur'ani, ya kiyaye martabar alqur'anin, ya tsaya ya ga cewa Allah ya bashi abin da bai ba wani ba, to kai ya yadda kansa kuma ƙasa da wani. Shine abin da ya kamata. Kuma ya ƙoƙari ya tattali kai ya zube qur'anin. Shi ba haddace mai wahala ba, aje ta. Akwai wani hadisi mai ban tsoro, hadisin Imam Tirmidhi, da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa uridat alayya zunuba ummati, an bujuro min da zunuban al'umma, falam ara akbara, ban ga zunubi mafi girma ba na irin wanda aka bashi alqur'ani, mutumin da aka bashi alqur'ani ya haddace kuma ya manta. Kaga ai akwai mushkila. Amma dai Allah ya sa hadisin ra'ifi ne. Hadisin Anas ne. To shi wanda ya ji daga Anas din, an ce jinsa bai inganta ba, to kaga ya zama ra'ifi. Shi yasa kaga ai da dama dama zama ne ce wato ai da an shafi mushkila. To ai da yawa waɗanda suke haddacewa ta zube kuma suka kasa da ita. Tunda ba maganar cewa wai sai ka haddace Qur'ani ya zube ba, ayoyi da zaka haddace ko ba Qur'anin ba. Dan cewa falam ara akbara min rajulin utiya ayatan aw suratan fa nasiha, ban ga wanda ya fi zunubi irin wanda ya haddace ayoyi ba ko surori ya manta kuma. Ai kaga da an ce hadisin wannan ingantacce ne da gaske jama'a, ai da an shiga cikin tashin hankali. To Wa ma yajhadu bi ayatina, ba wanda yake jayayya da ayoyinmu illa zalimuna, sai azzalimai, yahudai kenan.
ما يجحد.
Me yasa ake cewa yahudu azzalimai ne? Su ba karetawa suke yi da gaske ba, da gangan ne. Yin suka daga Qur'ani suka yarda da shi, to attaura ta faɗi kenan ko haka suke gani. To da haka sai su ringa jayayya, su ringa musun gaskiya alqur'ani, dan saboda har yanzu ya zama attaurar su tana nan tana aiki.
To kaga masu zalunta kansu ne, sun aje abu ba inda ya kamata ba. To.
وقالوا لولا أنزل عليه آية من ربه. قل إنما الآيات عند الله وإنما أنا نذير مبين.
Wa qalu, mushrikai sai suke cewa idan dai har ka ce kai aya ta Qur'ani ta saukan maka, kai annabi ne, to menene yasa ba za a baka a saukan maka da aya irin ta Annabi Musa ba, ayoyi guda 9 ɗin nan duk na mu'ujiza, ko kuma ayoyi irin na Annabi Musa a ringa mutuwa kana cewa a tashi a fasa mutuwar, ko kana warkar da makafi, kana warkar da kutare, me yasa ba za a sauka maka da irin wannan ayar ba idan kai ka ce annabi da gaske ne? Allah ya ce ba su ansa, kul ya sayi da sadati, ka ce innamal ayatu indallah. Ai su ayoyi da kuke gani suna sauka mu'ujizoji a nan ake nufi. Mu'ujizoji da kuka an ba Annabi Isa waccan, an ba Annabi Musa waccan, an ba annabi wani waccan, kowanne ana kallon sa ne a kalli yanayin jama'arsa sai a bashi aya daidai da wannan. Lokacin Annabi Isa ana wato girmama, ba wanda aka fi girmamawa irin wanda ya fi iya sihiri. Wanda iya sihiri shine mafi girma, shine sarki, ba kamar sa. Shi Fir'auna da aka zo aka rinjaye shi, ba ta yi aje a nemo masu sihiri ba, ai ba wanda ya iya nemo sai masu sihiri. To ai da waɗanda suka fi su, ai da ya nemo su. To haka sihiri ne yake ci a lokacin Annabi Isa. To sai aka aiko shi da shi sihiri, iya abin da yake yi ai wato khayal ne, kaga abu kamar kaza amma ba hakan ba ne hakikatan. To shi Annabi Musa sai ya zo da hakika. Akwai hakika da tafi mutum ya mutu an taba an taba lumfashi yaƙi, tunda su a lokacin magani ne, da magani da sihiri. Idan baka da lafiya sai akwai wani mai magani a dutse, in ya zo ya wani abu ya wani abu sai ka samu, sai ka tashi. Su haka suke. To sai aka aiko Annabi Isa da mu'ujiza irin ta lokacin. Shi ba zancen magani ba, baka da lafiya kama mutu ya ce a tashi, ai mu'ujiza ta isa. To kaga sai aka aiko shi da shi kuma Annabi Musa lokacin da aka aiko shi, shi kuma kenan aka manta da shi Annabi Isa lokacin sa magani, magani da abubuwa na kulumboto, ai wannan abin ya to haka shine sai aka bashi ainihin ya tada matacce, ya warkar da makafi, ya warkar da waɗanda duk masu cuta lokaci guda bi iznillah. To shi ko Annabi Musa lokacin sihiri aka aiko shi, masu sihiri ne su ne gwanaye. To sai aka aiko shi da abin da ya lankoma sihirin masu sihiri. Kaga an bashi abu daidai wannan. To haka irin waɗannan abubuwan kowane annabi ana duba abin da ya daidai da jama'arsa a bashi. To sai ku Qurayshawa, ku lokacin ku, lokacin me yake tsada, me yake banƙaye a lokacin ku? Fasaha da balaga. Fasaha suke tafiya su je su ciyo kasuwa ta fasaha, Maka ta dawo ita ta ci zaɓen, ita ta ci fasaha. To sai aka kawo Qur'ani uban masu fasaha. Taskar fasaha. Sai aka ce to ga ta nan, mu'jiza kuke so? Eh, to ku koyi irinsa. Ba abin da kuka kware ba ne kuma, to koyo irin Qur'ani, fatu bi suratin, ku zo da shi irin Qur'ani su ko sura ɗaya, sura 114 ne, ku zaɓi ɗaya ku darje ku kawo irinta. Babu. To me kuke cewa kuma laula unzila alaihi ayatu, da ma an saukar masa da wata aya. To me zai, wace aya kuke so a saukar masa da shi bayan ga aya nan a gaban ku rasa inda za ku yi da ita? Shi ne sai Allah yake cewa inna ma ana nadhirun mubin, ka gaya musu, ka ce musu ni lamarin aya ba a hannuna yake ba, a ce mu'jiza iri kaza iri kaza, a'a, ana rako kowane annabi da abin da shi Allah ya ga dama ya rako shi da shi. Ni Qur'ani aka rako ni da shi kuma ya isa. Da haka gargaɗi nake muku da Alqur'ani, kuma ina muku albishir, babu wani annabi da ya zama mu'jizarsa ko manhajinsa sai Annabi Muhammadu. Mu'jizarsa, manhajinsa, amma kowane annabi mu'jizarsa daban, hanyar shari'arsa, hanyar da ya zo da ita daban. To amma shi annabi hanyar tasa ita ce mu'jizar tasa. Qur'ani mu'jizarsa fa ba wai a ce fasaha da balaga ba shine kawai ba. Qur'ani na da mu'jizozi da yawa wanda Tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam, yanzu misali sanda Annabi Musa wanda baya nan ya doka ta ta zama macijiya ta haɗa wannan, ba sai labari ba. Ta da matacce na Annabi Isa, idan baka nan ya tada mataccen, ba sai labari ba an ce an yi. To shi Alƙur'ani tunda Allah ya san daga saukarsa ba kuma sauran wani annabi da zai zo da wani abin da za a ce a ba da gaskiya da shi sai shi, to mu'jizar Qur'ani daga nan ila yawmil qiyamati ce. Har yanzu fatu bi suratin tana nan tana ƙalubale inda wanda zai zo da fasaha da komai irin na Qur'ani ya zo, kaga kalubalen yana nan. Ɗaya kenan. Sannan na biyu, Alqur'ani shi mu'jizarsa yana faɗar baya ya gaya maka abin da baka sani ba yanda aka yi, kuma ya faɗi abin da bai zo ba, kuma haka zai zo a yi. Surar da za mu shiga yanzu za ku ji abin da ya faru. Saboda haka to har yanzu wannan Qur'ani, kuma har yanzu bincike ake yi a Alqur'ani, sai an gama bincike an ce yau an gano kaza, sai a ji wata aya ta ce ai dama aya ta faɗa. Tuni an yadda wannan shekara 1400 da wani abu Annabi Rahama ya faɗa. Ku ko yanzu kuke ƙoƙari a ce bincike ya zo, ai an gano kaza, ana homa. To sai dai dan ba malaman na musuluncin sun takaita da yawa wajen tsamo da binciko da faso sirrukan da suke cikin Alƙur'ani, da ba sai an fasa kan mutane ba. Waɗannan mutane su Alƙur'ani har yanzu ba a san ma yanda abu yanzu ko sabon annabi da suka rayuwa da manzon Allah ba su ga wani abin da yake cikin Alƙur'ani inda ya fito ƙarar irin yadda muka gani ba. Wasu abubuwa da yawa ba su fito ba, sai dai su gansu a kalmomi, amma abin da kalmomin suka kunsa fassararsu ba ita suke kai hankalinsu gare ta ba, domin a wannan lokacin abin bayyanar abin bai yi lokacin bai yi ba, hankalinsu ma ba zai kawo zai a yi ba. To da sun da in mun tsaya nan sai a yi ta magana akan wannan kawai, kai ta ganin inda Qur'ani ya ce za a tafi sama. To ya za a yi a ce yanzu mutum shekara 4000 a ce mutum zai tashi sama ya tafi sama, ta yaya zai je? Ya zai ba hankalinsu ta ina? To yanzu kuma mun gashi mun gani suna ta magana cewa an ce zarra zarra zarra, ƙwayar zarra, sai da aka samo microscope da za a iya tsayawa a gano wata aba ce ido ba zai iya ganin ta ba, sai aka ce an gano wani abin da ya fi ƙwayar zarra ma kankanta. To shi ko annabi ai Qur'ani zarra ya faɗa. Shi da wani ya ce to ga abin da wani abu da shi Qur'ani bai hango shi ba, shi zarrata misqala zarratin yake ta faɗa. Sai wannan wani malami ya ce duka Qur'ani ya faɗi wannan da kuka gano yanzu, Qur'ani tun ya faɗe shi ma. A ina ne aka ce da aka ce zar, sai aka ce wala asagara min zalika. Akwai asagara tana nan. To yanzu kuka kawo wurin ku. An gane? To haka yake. Saboda haka Alqur'ani ya isa, innama ana nadhirun mubin. Na'am.
أولم يكفهم أنا أنزلنا عليك الكتاب يتلى عليهم إن في ذلك لرحمة وذكرى لقوم يؤمنون.
Awalam yakfihim, bai ishe su ba, inji Allah ya ce to bai ishe su ba, anna anzalna alaikal kitaba, gashi mun saukar maka da wannan littafi shine Alqur'ani, yutla alaihim, ana ta karanta musu ayoyinsa, gashi nan ba shi da wani abin da kuma ka duba da Allah ya ce inna nahnu nazzalna zikra, inda za ku san mu muke saukar da Alqur'ani, sabo inna lahu lahafizuna, kuma za mu kiyaye shi. Shekara 1400 ɗin nan har zuwa yanzu ba wanda ya isa ya ƙara wani abu Alƙur'ani, wata kalma guda ɗaya wadda babu ita ka sako ta sai an fidda ita. Ba hikima, ba dabara, ba duk yadda za ka yi ka jono wani abin da baya cikin Alƙur'ani sai ya fita, saboda Allah ya ce zai kiyaye shi. Wannan ma mu'jiza ce. Eh, kaga sauran littattafan da yake Allah bai rako su da wannan kiyayewar ba, an caccanja su, an lallauya su, an gyaggyara su, amma banda Qur'ani. Kuma har a tashi alƙiyama Qur'ani yanda yake haka yake. Sai dai kawai kaji wancan ya wata ƙira'a, wancan ya ce maka ya tada hamza, wancan ya ki tada hamza. Duk wannan ƙira'o'i sunan su ba canza Qur'ani ba ne. Eh, duk wannan da kuke gani Annabi ya karanta su da haka. Duk ƙira'o'in da kuka gani ana karanta da suka tabbata, Annabi ya yi karatu da haka, an nakalci haka. To wa ma yajhadu to
إن في ذلك لآيات.
Inna fi zalika Hakika a cikin wannan saukar da wannan littafi la rahmatan, akwai rahama, wa zikira, akwai tunatarwa da wa'aztarwa, li qaumi yu'minuna, amma ga mutanen da suke mu'minai.
قل كفى بالله بيني وبينكم شهيدا يعلم ما في السماوات والأرض والذين آمنوا بالباطل وكفروا بالله أولئك هم الخاسرون.
Qul ya ayyuhal habibul mahbub sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce masa ka ce kafa billahi shahidan baini wa bainakum. Ai idan ba ku yarda alqur'ani Allah ne ya yi shi ba, Allah da ya aiko ni, ni na san shi ya ce in ce shi ya yi shi, kuma shi ya yi shi. To Allah shi ne mai shaida tsakanina da ku, shi ne mai hukunci. Hukuma ce za ta zauna, annabi na ɗaya ɓangaren, abokan hamayyar annabi na ɗaya ɓangaren, kuma Allah ne mai hukunci. Ku kusa wanda zai ci hukunci. An gane? Jayayya ce za a zo ranar da Allah zai hukunci. Ya ce zai ce muku shi ya sauko da Ƙur'anin ko ba shi ya sauka ba, ku da kuke cewa wani ne ko wani ne. To Allah ne shaida da kansa akan ni annabi ne a tsakanina da ku. Mun ga wa zai ce shi ne daidai, wanne ne ba daidai ba. To kun san ai annabin ne daidai. Shine sai ya ce kul kafa billahi shahidan baini wa bainakum, bayna bi wa bayni wa bayni wa bainakum shahida, ya'lamu ma fi samawati wal ard. Ba wannan kadai ya sani ba, duk abin da yake sammai da ƙasai ya sani, abin da kuke faɗan nan ya ji ya sani ba. Wallazina amanu bil batili, haƙiƙa waɗanda suka yi imani bil batili, da abin da ba daidai ba, shine da shirka da saban Allah, ya zama shine abin da suka ce shine daidai. Wa kafaru billahi, suka kafircewa Allah, ulaika humul khasiruna, lalle waɗannan su ne taɓaɓɓu. Wato ba a idan aka haɗa ayyuka manya da yawa, Allah kuma ya hukunci a kansu, to ba wai sai ka haɗa su biyun ba, duk ɗaya in ka ɗauka ka taɓe. Wallazina amanu bil batili wa kafaru billahi, to ba kowane ɗaya ka ɗauka ka lalace. Wanda ya imani da bil batili ya ɓata, bare kuma kafaru billahi. To menene amanu bil batili? Me imani bil batili? To kaga a nan fa in fassara imani bil batili ta sako ta sako, to za a fada har wannan lokacin namu da muke ciki. Domin albatilu dai a ƙasa hukuncinsa shine wanda ya wato imani da gunki, ya yi imani da shirka, wannan shine baɗilu lamba ta ɗaya. An gane? To wane ne baɗilu in an sako? Duk shari'a da ba ta Allah ba ya zama da ita kai imani, amanta bil baɗilu mana. Ko za a fita, ba za a ce haka ba. Kai dai ka ce wannan shari'a ta Allah ita ka yadda, amma ba ita kake yi ba, to da sauƙi sauƙi, amma ka yadda da ita, ita ce shari'a. Amma a kul ka ɗauko wani ƙanuni, wata shari'a, wata ta hankali, wata ta wani mutum, wata ta wata jama'a, ka ɗora ta akan shari'a Allah cewa ita ce daidai, to amanta bil baɗili. Gaskiyar magana kenan. Amma ka ƙudire a ranka shari'a Allah ita ce gaskiya, wannan kuma ƙarya ce kawai dai ƙaryar na yadda zan yi, to da sauƙi. Da ana ganewa? Yawwa. Ka yadda da yadda gaskiya take, baka aikata ba wani abu, to baka yadda ma ita ce daidai ɗin ba, kuma wani abu daban. Kowane daban ne. Wancan kafirci ne ba. Ka ce akwai wani ƙanuni, wata shari'a ba ta Allah ba, ita ce daidai, ka kafirta, kowa ya kai. Ka kafirta. Amma ka ce shari'a Allah ita ce daidai, amma ga wata shari'a ba ita ake yi ba, kuma dai ita ce za ka bi, amma ka san ba daidai ba ce, wannan sabo sunansa. An gane? To mu je.
ويستعجلونك بالعذاب ولولا أجل مسمى لجاءهم العذاب وليأتينهم بغتة وهم لا يشعرون.
Allahu akbar. Wa yasta'jilunaka bil azab, wai suna neman gaggautowarka da azaba. Wai ka ce idan ba mu yadda da kai ba, Za a yi mana azaba, to amtar alaina, a yi mana ruwan sama na azaba. Kaga nufin ba su yadda ba kenan, saboda in sun ga yanzu ga ruwan sama zai zo wani azaba ga ya so wa tsur ba gudu za su yi daki ba. To ai kaga kenan rashin yadda da ya isa ma ai hakan shi yasa suka faɗa haka, ba su imanin ba kenan. Wa yasta'jilunaka, suna neman wai gaggauto azabaka bil azabi, da ai musu azaba dan istihza'i. Allah ya ce laula ajalun musamman, ba dan akwai ajali, akwai lokaci da muka ajiye da za a yi musu azaba ba, ko bai yi ba, la ja'ahumul azabu, da azaba ta zo musu. Ajali guda biyu ne na azaba. A baya shi ajalin azaba da sun karyata annabi da an saukar musu da azabar, wannan abin da suke faɗa da lokacin su annabi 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 na baya ne duka waɗannan da sun sha azabar, tun suna faɗa ne musu. To amma lokacin annabi Muhammadu akwai ajalin musamman, akwai wani ajali da Allah ya ajiye shi cewa in dai lokacin ka ne ba ko an faɗa ba zan yi ba. Ba masu faɗa ake kallo ba, wanda aka aiko ɗin mai lokacin ake kallo. An gane? Ba za a yi ba. To ajali na ɗaya kenan. To kuma an fasa yin gaba ɗaya kenan? A'a, akwai kuma wani ajalin musamman, akwai can za a je a haɗu da su a inda shi wannan ba kaucewa. To ba laula ajalin musamman la ja'ahumul azab, ba dan akwai wani ajali abin ambato ba da aka ajiye na lokaci, wallahi da azaba ta zo musu, suna faɗa muna saukar da azaba. Amma Allah ce la yati annahum bagatatan, a hakan ma azabar za ta zo musu bagatatan, ba shiri, wahum la yash'urun. Fassara ce ta bagatatan, wato ba suna ta cewa ai azaba ai azaba, to zo da azaban mana. Wanda ya faɗi wannan in ya koma gida ya zo mutuwa ba zai ganta ba? Ai kaga ta zo masa bagatatan, ba ta yanda yake zato ba ko? To yasta'jilunaka bil azabi.
يستعجلونك بالعذاب وإن جهنم لمحيطة بالكافرين.
Yasta'jilunaka bil azabi, wancan na farko Allah yake cewa wa yasta'jilunaka bil azabi, hikaya ce na abin da suke faɗa. Allah ya hakato mana irin abin da suke cewa ya annabi a zo mana da azaba mana, sai Allah ya gaya mana wannan. To sai kuma aka kuma cewa yasta'jilunaka bil azabi, suna dai neman gaggautowarka da azaba. To wannan shi na biyun takrari ne, ban mamaki ne, kamar a ce abin mamaki wai su ce ka zo musu da azaba, ba su san waye kai ba, ba su san waye ubangijin naka ba ne suke wannan magana. To kamar ana faɗa haka ne. Wannan ta biyun ban mamaki ne, kamar mutum ne kirikiri kai ka san wane ya fi ƙarfinsa, ya dinga cewa a bashi ya taho ɗin mana. Ko gane ba? To kai da kake bi ka ce kaga abin mamaki, dubu mutum ɗan tsoron, dubu wancan mutumin wai shi yake cewa ya bashi ya taho. To haka ne. To wannan na biyun ban mamaki, mamaki maganar su ake. Ku ba ku san azabar Allah ba ne kuke cewa ta taho? Abin mamaki. Allah ya ce wa inna jahannama la muhitatun bil shauqi suke yi na azaban ne ya annabin Allah, ka gaya musu su riƙe shauƙin nasu, kwaɗayi suke yi, su riƙe abin kwaɗayin nasu. Inna jahannama, jahannama na ita ma tana kwaɗayin nasu. La muhitatun bil kafirina, za ta kewaye da kafiri ba ta inda zai fita, nan ba fita, nan ba fita, nan ba fita, sama wuta, ƙasa wuta. To kuma mai cewa a zo masa da azaba ba shikenan ya haɗu da ita ba kenan? Allah kiyashe mu.
يوم يغشاهم العذاب من فوقهم ومن تحت أرجلهم ويقول ذوقوا ما كنتم تعملون.
Yawma yaghshahum al'azabu, ranar da azaba za ta riske su ta lulluɓe su, min fawqihim ta sama azaba ce, wa min tahti arjulihim ta ƙasan kafarsu azaba ce. A wannan ranar wa yaqulu, zaka ji suna faɗa zu, za a ce yaqulu, sai Ubangiji ya ce da su zuqu ma kuntum ta'maluna, ku ɗanɗani abin da kuka kasance kuna aikatawa. Wato ba a ce zuƙun nara ba, ku ɗanɗani wuta ba, a'a, wannan abin da kuke ji, kaddara abin da kuka aikata ɗin nan, to shine wannan, shi ya zama wutar. To rannan ne kun san a lokacin da Annabi Muhammadu yake cewa za a azabta ku, za a azabta ku, ba kuri ba ne. Zuƙu yanzu gashi ku ɗanɗana. Allah kiyashe mu. To
يا عبادي الذين آمنوا إن أرضي واسعة فإياي فاعبدون.
Ya ibadi, Allah ya ce ya ku bayina, a ƙasar wannan Kalmar cewa ya bayina da muminai ake, dan kowa ma har kafirin ma ai bawan Allah ne, amma Allah na raba mumini gare shi, kamar ya ce ya man sharraftumu, ya man sharraftumuhum, sharraftuhum kai bi ubudiyyati, ya wanda na girmama su da cewa su bauta mun, na yadda su bauta mun, su ma sun yadda za su bauta mun, to sai a kira su ibadi. To ya ku bayina, inna ardi wasi'a. Wannan aya ta sauka ne lokacin da aka saukar da hijira, a yi hijira. Da yawa wasu abin ya kuntata gare su, saboda za su bar iyayensu wasu, za su bar ƴaƴansu wasu, za su bar matansu wasu, wasu za su bar dukiyarsu gaba ɗaya. Kuma gashi a nan ɗin addini ya ƙiwa. Allah ya ce ya ibadi, ya ku bayina, ai inna ardi wasi'a, ƙasa ƙasa ta ce ko ina, ba maka ce ƙasa ta kawai ba. Albiladu biladillahi wal ibadu ibadullahi, haka annabi ya ce. Bayi bayi, ku bayina ne, ko a ina kuke, ina nan, ni ne ubangijinku. Kuma gari, kowane gari nawa ne. Asi a ainihin ƙasa ta mai yalwaciya ce, ku bar man makan man, dole sai makan za ku zauna a nan, ku ce nan aka haife ku, nan kuka saba ciniki nan, ku bar makan mana ku tafi. Inna ardi wasi'a wa iyaya fa iyaya fa'budun, ni kadai za ku bauta wa inda duk kuke. Idan a birnin ina kake, Allah zaka kudura, zaka bauta masa, kuma shi kake bauta. Idan a nan kake, ko a ina kake, Allah zaka bauta. To me yasa sai kace sai a wani wuri zaka zauna ka bauta wa Allah? Babu. To.
كل نفس ذائقة الموت ثم إلينا ترجعون.
Kuke hijira ma akan lamarura na duniya, balle akan lamarin lahira. Yanzu mutum sai ka ji ya ce sana'a ta ƙi gabarsa a nan garin, ya tashi ya ce ai ya koma gari kaza. Ne kai shi ya hijira? Duniya. Eh, ko kuma ya ji an fi cin riba a wuri kaza, ɗan kasuwa irin wannan ba su warke, sai kaga ya bulla a can, ya yi hijira ya bar nan, ko ya bar wata unguwa ya koma wata unguwa. A matsa maka da zuba shara a ƙofar gida ko me, sai ka sai da gidan maka, ko duk hijira ce wannan, amma ta duniya. Ta duniya. To kakan hijira ta duniya, bari hijira kan addini. Haka da wannan ne nake ƙara gaya wa cewa duk wani wanda yake a wurin aikinsa ana takura masa, hana shi bautar Allah ko sallah kan lokaci ko wani abu, to inna ardi wasi'a. Allah na gaya maka ƙasata da wurare na daban da yawa, bar inda za a takura maka ka ƙi ibada, ka tafi inda za ka iya ibada ko ina ne. Hijira ba sai kawai ta gabar gari ba, ta aiki haka take. Ta me ko me dai, in dai addinin ka zai taba, bar wannan kawai, kai hijira ka bar wannan. Ko mace ce kai mata hijira in dai za ta bar Allah. Eh, an gane? Ke ma macen haka. Eh, haka abin da ake nufi hijira dai shine kauracewa duk wani abu masu wallahi. Duk abin da ya bar Allah, to hijira ka bar shi. Allah ya ce mai yalwa ne, in matan ce akwai wasu matan, ke ma in namijin ne akwai wasu mazan. An gane? Ko a ina kake ba wani abu. Ka kaddara mutum yana jin daɗin sana'arsa a nan, a nan garin aka san shi, amma a nan ba zai iya addini ba, ko mugayen mutane ne a garin wanda ainihin masu saɓan Allah wanda suke hana shi ibada, sai ya yi sabo, to ka bar garin. Eh, to ai naje can garin ba a san ni ba, ba ai komai ba, kuma zan rabu da iyayena, zan rabu da matana wasu, zan ba su bi ni ba wasu, za ka rabu da abubuwanka. To bari ka ji aya ta gaba. Ni Allah ya ce?
والذين آمنوا كل نفس
Kullu nafsin za'iqatul maut.
نعم.
Ka je ka ki barin garin naka saboda kar ka rabu da iyayenka, zaka rabu da garin naka da mutuwa ko? Idan mutuwa ta zo, baka rabu da garin dan Allah ba, dan addini da karan kanka ba, to za a raba ka da garin tilas. Idan mutuwar ta zo sai ka bar baban naka, ka bar matar taka, ka bar dukiyar taka, ka bar komai naka din. Su ba masu hijirar can haka. Wannan ayar kullu nafsin za'iqatul mauti, Allah na bayyana cewa kowane mutum sai ya mutu. Sako ɗaya kenan. Sako na biyu, ku masu hijira da aka ce ku bar maka ku tafi Madina, kuna ganin za ku bar dukiyar ku, za ku, to ai ma gaba ɗaya ku tabbatar da zan iya ɗauke ku duk ku bar su ko da ba ku bar maka ba. Haka kamar ana gaya musu haka ne. Kowane rai sai ta ɗanɗaɗi mutuwa, sannan kuma ilaina turja'una. Idan mutanen sun mutu, wurin mu za su dawo, ba wani wurin da za su. Saboda haka Idan kai hijira dan Allah, kana da ladan hijira dan Allah, sai Allah ya ɗauke ka a can inda kai hijira kuma ya kai ka wurinsa. To shikenan, ka dama ka yi hijira zuwa ga Allah, gashi ka ƙara so hakikata. An gane? To ka ƙi yin hijira dan Allah, ka ƙi yin hijira inda zaka bauta wa Allah yanda ya kamata, ka ƙi, to an zo an ɗauke ka a nan ɗin shi kuma Allah ne ga ka gabansa daidai da haka. Ba gara baka tafi da kanka ba? Wallazina amanu.
والذين آمنوا وعملوا الصالحات لنبوئنهم من الجنة غرفا تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها نعم أجر العاملين.
Wallazina amanu wa amilus salihati, haƙiƙa waɗanda suka yi imani suka aikata aiki nagari, lanubawwi annahum, aiki nagari shine din kamar yadda aka ce a hijirar saboda Allah, a hijira dan addini kai din, wannan shine yana daga cikin aiki nagari. Allah ya ce wanda suka yi haka ba haka za mu bar su ba, lanubawwi annahum, za mu tanadan musu, za mu zaunar da su min gurafan, waɗansu benaye. Kaga aljanna akwai bene, kaji akwai ya sunan gidan da ba bene ne a nan duniya? Bungalo. Yawwa, injiniya ya ce bungalo. A aljanna akwai bungalo, akwai bene. An gane? To benen amma shi wannan ba bene ne kawai yanzu sai ka ba akwai bene na gidan ƙasa ba ma a nan, shi ma ya sunansa. Na to haka, to aljanna ba haka ba ne. Waɗanda suke a bene ɗin to darajar ce ta fi ta ƙasa tasu. Yawwa, ‘yan bene ba kamar ‘yan ƙasa ba ne. Shi sa a nan da Allah ya ce wanda suka yi imani suka yi aiki na gari da gaske, lanubawwi annahum, sai da aka ce za mu tabbatar da su, za mu zaunar da su gurafan, waɗansu manyan-manyan gidaje tsoro ruwa na bene na aljanna. Eh, to benen ya fi ƙasa. Za mu zaunar da su a cikin ainihin aljanna ghurafan tajri min tahtiha al-anharu, wadda ƙoramu suke gudana a ƙarƙashin su, khalidina fiha, kuma za a kaddara musu dawama a cikinta, ba za su sako ba. Daraja ce ta aljanna ita ba a sakowa, darajar duniya ita ake sakowa. Sai ka ji an ce wane da kaza ne amma yanzu kaza. A aljanna in ka hau ka hau, ba sakowa. Ni'ma ajrul amilin. Allah da kansa da ya kalli abin da ya kera wa masu imani da masu zama, masu aiki nagari, ya ce kai, madalla da lada da za a biya masu wannan aiki. Allah da kansa ya yaba lada, kuma dama shi yayi abin. To.
الذين صبروا وعلى ربهم يتوكلون.
To, kamar an tambayi Ubangiji, suwaye mazauna wannan bene, suwa suke cancantar martaba zama bene a aljanna? Sai Allah ya faɗe su, sai ya faɗi halaye guda biyu rak, sai kai ƙoƙari ka hau. Yace allazina sabaru, su ne wanda suka yi haƙuri da riguntsumi na duniya da bala'in duniya, ba su banni ba a duniya. Wa ala rabbihim yatawakkaluna, kuma gane ni kadai ubangijinsu suke dogaro, ba sa rataya wani dogaransu ga kowa in ba gare ni ba. To kaji aikin guda biyu, yaya da sauƙi ko ba sauƙi? Haƙuri kuma ya ce ala rabbihim, ba yatawakkaluna, ala rabbihim yatawakkaluna, ga Allah kadai suke dogaro. In ka gansu a cikin kowane sha'aninsu ba sa jingina dogaransu ga kowa in ba gani ba. Sannan kuma sun yi haƙuri a saɓan Allah, sun daure zuciyarsu na so ba su ba. Sun yi haƙuri abin Allah, suna ji suna gani, zuciyar jikin na cewa na gaji, suna cewa sai an yi. To waɗannan su ne fa. Haka waɗannan abu guda biyu, da haƙuri da dogaro ga Allah, wallahi su ne fuka-fukan tashi na mumini a rayuwarsa ta duniya ya kai ga Allah. Kuma su ne wato figaggun fuka-fukai na faɗowar mumini ya zama bai tashi ya je ko'ina ba a lamarin Allah. Rashin su, rashin haƙuri da rashin dogaro ga Allah shi ke kada duk mutane. Duk wanda kaga ya faɗi, waɗannan biyu ne suka kada shi.
Wanda kun ga ya tashi, waɗannan biyu ne suka kai shi. To sai ka duba ka ga ta yaya ‘yan uwa za mu zama waɗannan abu guda biyu mun hau su. Ta yaya? Me zai taimake mu mu hau kan wannan haƙurin da Allah yake nufi, mu hau kan wannan tawakkalin da Allah yake nufi? To abubuwan da yawa, amma a ƙarshen taƙaicewa, idan ɗan adam ya saita abubuwa guda biyar, ya haƙuri da zama a kansu, to insha Allahu zai hau kan wannan martaba kuma ba zai sauka ba. Abu na ɗaya shine ta ƙauya, ƙarfafa dangantakarka da Allah. Bawa ya yi ƙoƙari duk inda zai dinga ƙarfafa dangantakarsa da Allah ya yi. Ita kuma ya ake ƙarfafa dangantaka bawa da Allah shine ta hanyar duk yadda za a in dai farilla ce Allah ya ce ka yi, to kakka saba ta daga yadda ya ce ka yi. Kana so dangantakarka ta ƙarfafa da shi, ya ce ka yi gashi kana yi. Kaji ɗaya? Sannan abin da kuma ya ce ana so a yi, amma in ka ga dama ka yi, in baka yi ba ba kama ka zan ba, ka ce tun da dai kana so ɗin zan yi. Akwai abin da in baka yi ba ba zunubi. Yanzu dole ne sai na ɗebo kuɗin ne ta sadaka da suke a juna nan, bai zama dole ba, amma in na yi Allah yana so. Man zal ladhi yuqridu Allah, amma ka yake faɗa. To ka ce tun da Allah kana so zan yi. To wannan wanda ya tsaya da wannan, to yana neman ƙarfafa dangantakarsa da Allah. To wannan ƙarfafa dangantakar da Allah, idan ya ga shi kuma so kake ka ƙarfafa dangantakarka da shi, shi kuma sai ya ƙarfafa kan fiye da yadda kai kake neman ƙarfafa taka. Sai ya baka tawakkulin da shi, sai ya baka haƙurin. Kaji ɗaya kenan wannan. Abu na biyu shine kada ka ce da tawakkali da haƙurin sai ka fara da daraja ta can sama. Duba wani level kake, a wani level kake a haƙuri. Wani bai da haƙurin, to yi ƙoƙari ka fara cirawa daga level ɗin da kake zuwa da na gaba. Kar ka ce taka ƙafa za ka yanda ake faɗan masu haƙuri daraja ta ƙarshe, da ka taka ƙafa can za ka je, ba za ka kai ba, ba zai yiwu ba. Abin da za ka yi tun daga cikin gidanka, in aka cunkule ka aka tsokane ka, sai ka tuno cewa ai ashe Allah na sabaru, sai ka haɗe. Ka gane? Ka dinga cinye 'yan ƙananan abubuwa tun daga gida cikin abokan mu'amalarka, amma tun da za ka yi haƙurin ka hango Allah ka kalla ka haƙura. To kana haka zai kai ka haƙuri na gaba, za ka zama ka hau wannan level ɗin na gabansa, sannan ka sake na gaba, to za ka hau kan level ɗin da ake nema na ƙarshe. Haka ka ji ɗaya kenan. Haka tawakkalin ma, idan ɗan abu ya faru ɗan ƙanƙane ɗan wanda kake ganin wannan, ko in kai tawakkali wa ko ba ne ba, ka ce to tawakkali ne Allah na bawa. Ka aiki ɗan yaron ka ya je ya zama ma da kuɗi, da can ba za ka yi abu, sai ka kasa shi a gaba ka sai ka ce to na yi dai tawakkali. An gane? Wani ya cinye ma kuɗi haka, amma ba karya kai ba sosai. An gane? Eh, ai wai ka fara da kaɗan kaɗan ɗin, ka ce shikenan ya je, na yi tawakkali da Allah, Allah ya mayan mun da wani. Tawakkali kenan duk irin waɗannan. Amma ni ce ka fara da ƴan wanda zaka iya, kar ka tafi gaba gaba can gaba gaba ka faɗo da wuri. Amma ka tafi a hankali sai ka kai. To ala ayi halin dai ka fara jarraba kanka da haƙuri madaidaici kafin haƙuri mafifici, tawakkali madaidaici sannan tawakkali mafifici. Ba biyu ba kenan. Abu na uku shine ka nemi bayan Allah subatu salihina, abotar mutanen kirki. Su ne wanda in rashin haƙurin za ka yi sai su saukar da kai saboda kana tare da su. Idan tawakkalin rashin za ka yi, saba duba Allah mana wane ba Allah ne ya baka kaza ya baka, sai ka ji ka sauka. To abota da su tana sa mutum ya zama ya zauna cikin waɗannan abubuwan guda biyu. Ba abu uku kenan ba. Abu na huɗu shine wato ya zama cewa mutum yana kallon irin waɗannan ayoyin. Yanzu nan Allah ya ce zai saukar da waɗansu mutane a gida masu benaye, sai ya ce su waye zai saukar? Sai ya ce masu haƙuri da masu tawakkali. Ka ce ab, to ai so nake ko in sauka. Kaga sai ka yi shi dan abin da ake kiranka cikin na wannan ayoyin, da ayoyin da suke magana irin wannan da yawa.
Ka ringa kallon irin wannan maganganun da irin maganganun annabin ka sallallahu alaihi wa alihi wasallam, to sai ka hau kan tawakkali da haƙuri. Abu na huɗu kenan. Abu na biyar shine addu'a. Ka nemi Allah ya ɗora ka, ba za ka iya ba dama, sai an agaza maka. Sai ka nemi Allah ya annabi da kansa yana addu'a irin waɗannan: Allahumma inni as'aluka as-sabra inda al-qada wa manazil ash-shuhada wa Aisha as-su'ada wa an-nasra 'ala al-a'da wa murafaqat al-anbiya. Annabi da kansa yake wannan addu'a. Allah, ina neman ka taimake ni da haƙuri lokacin da ka ɗora min ƙaddara. Kaji fa? To ko wannan ɗin ma kawai ya isa. Allah ya baka haƙuri lokacin da ya ɗora maka ƙaddararsa, ya sa ka kalla, ka jure, ka shaƙe, ka wuce, ka wuce. To wannan addu'a ce za ta ba da wannan. Da kuma abubuwa waɗanda suke irin su sadaka. In ka miƙa sadaka kamar a mabukaci, a ranka sai ka ce, Allah, wannan ɗan abu na bayar, a taimake ni a bani haƙuri da tawakkali. Ko ba gane ba? Ka ringa tawassali da ayyukan alheri akan Allah ya baka wannan. Shi kuma wannan ba addu'a bace, ba baki ba ne ba. Sadaka zaka bar, amma niyyarka Allah ya dora ka. To wannan shi ke in Allah ya yarda zai hau kai, zai hau kai. Wanda ko Allah ya bashi waɗannan abubuwan guda biyu, da ƙarfin tawakkali da Allah da ƙarfin haƙuri, to ba a zaman duniyar ma ai zai zauna lafiya, zuciyarsa zai samu nutsuwa, duk hawan jini zai sauka. A baka san waɗannan biyun su ake yansa a hawan jini ba? An zo an ce an rushe ma kaza, an zo an ce an ƙwace ma kaza, jinin ka ya hau. To idan da haƙuri da tawakkali jinin ka zai hau? Ba sai ka kalli cewa a wanda ya bani ne ya karɓa ba kawai, baka da wannan. Haka haƙuri da tawakkali wallahi su ne makamai. Dan Allah mu su ƙoƙari mu riƙe su a cikin komai, mu riƙe su a ibada. Kai haƙuri da ibada, kana ji kana gani ba daɗi ba, sai ka daure ka yi ta. Wannan shi ma ɓangaren haƙuri ne. To.
وكأي من دابة لا تحمل رزقها الله يرزقها وإياكم وهو السميع العليم.
Waka ayyin min dabbatin, Allah sai ya buga misali da yawa abin da yake wahalar da mutane su kasa tawakkali, su kasa haƙuri, dukiya ce. Sai Allah ya ce ka ayyin min dabbatin, ai da yawa daga dabba, wato masu abubuwan da suke taka ƙasa, la tahmilu rizqaha, wanda ba ta iya ɗauka arzikinta da kanta. Yace amma Allahu yarzuquha, haka Allah yake azurta ta. Wannan akwai hikayoyi da yawa akan wannan. Wato a lamarin bayi, banda abu uku ba mai aji abincin gobe da jibi. Duk halitta Allah ban abu uku ne kawai da kai. Eh, ka ce zan aji buhunhuna kaza saboda za a yi fari, kai kake ajiyewa. Mutum, bera da gafiya duk layi ɗaya ne wannan. Sai tururuwa. Amma duk abin da ka sani in ya ci ya ci kenan. Idan ka ga ya jawo wani abu ya kai gida, cinyewa zai a sannan, ba wai dan ya aje gobe ba. To amma Allah ya ce waɗannan da ba sa iya ɗauka abincinsu, la ta hamilu rizqaha, ba ta iya ɗauka abincinta ta ajiye, wa yake azurta ta gobe da jibi da gata tsawon rayuwarta? Yace Allahu, Allah shi ke azurta ta. An ce wani mutum talauci ya ishe shi, yana cikin tafiya yake ta tunanin irin waɗannan ayoyin cewa Allah ne mai azurta. To ta ina abin nan zai yi, wani ya ake yi abin nan ya zama ya abin nan. Shikenan yana gindin wata inuwa yana tsaune, sai ga shi ya ga wani abin nan kadangare makaho ya fito daga cikin kogon wata 'yar bishiya, ya fito ya haka ya magale ba lafiya, gashi makaho. Ana cikin wannan Sai ga wata ƴar tsuntsuwa, ita kuma ta ɗauko wani abu za ta tafi da shi shekarta, za ta hau wannan bishiyar. Sai wani reshe ya daki abin da yake bakin nata, sai ya faɗo. Yana faɗowa sai bakin ƙadangaren ya kamula haka kawai, ya juya ya koma cikin kogo. Allahu yarzuquha wa iyyakum. Gani? Wata hikaya ko ita wannan ita ce zahira ce. Wani mutumin mu ne wannan da shi ya faru. Sun je Nijar, sun je malamai ne, sun je Nijar wata ziyara. Da aka je nan suna kan hanyar tahowa, sai suka tsaya ɗan gefen ƙauyukan Nijar ɗin za su yi sallah. Su tsaya a nan, sai wani baban fara sai ya faɗo cikin motar. Aka zo aka neme shi, aka karkada ko'ina aka nema bayan. Suka taho wasu ba su ƙara jin motsi ba, sai da suka zo Dawanau nan Dawanau, an buɗe za a sauke wani baban faran nan, yana fitowa, yana fitowa ga wani ƙwaro yana kama shi. Subhanallah. Tun daga Nijar Allahu ya hamiluha. Aka ɗauko tun a can an sako shi a mota. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To sai Allah ya ce yanda kuka ga haka, wa iyyakum, kuma hakan take, haka nake azurta ku a inda duk arzikin ku yake, haka zan kawo muku shi. Yanda nake kawo abin da baya iya ɗauka ya kai, amma sai na bashi, sai ya ci, sai ya sha. To cin ku da shan ku a kaina yake da arzikin ku gaba ɗaya. To me wannan lokacin da suwa masu hijira, na ga muku akan hijira ake ta magana, masu hijira suke ganin in sun bar dukiyarsu a Makka, sun bar gidansu a Makka, in sun je a can Makka da Madina wa za su samu, ta ina za su samu? Allah ya ce ai ka ayyin min dabbatin la tahmilu rizqaha Allahu yarzuquha. Ai da akwai dabba da yawa wanda ba ta iya ɗauka arzikinta da kanta, amma ni nake azurta ta. To shine za ku dan za ku je Madina ba zan yalwata ku ba saboda kun bayyana ku a Makka. Wa huwa haƙiƙa Ubangiji as-sami'u, mai ji ne ga maganganun bayansa, al'alimu, ya san abin da yake zukatansu, ya san abin da yake zahirinsu. Na'am.
ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض وسخر الشمس والقمر ليقولن الله فأنى يؤفكون.
Wala in sa'altahum, da zaka tambaye su mutanen Makka, kafiran Makka, ka ce musu man khalaqa samawati wal ardh, shin wai samman nan da ƙasa da muke ta kallo, sama da muke ganin ta, ƙasa da muke taka ta, waye halicce ta? Wa sakhara shamsa wal qamara, waye ya hora rana da wata? Rana ba a taɓa cewa wata rana ta gaji ba za ta fito ba. Yau ta fito, gobe ta faɗi, yau ma ta faɗi, gobe ta sake fitowa. Waye ya sawwara rana, ya sawwaƙe ta take wannan haka ba gajiya? Waye ya sa wata duk lokacinsa ya yi kwana kaza, ya kaza, in yi kwana ya faɗi kuma ya sake fitowa ba gajiya? Waye yake sakhare muku wannan kuma duk dan ku ga haske? In ka tambayi kafirai, Allah ya ce wa Annabi Muhammadu, da ka tambaye su ba wanda za su ce, sai su ce Allah ne, ba za su ce gunki ne ba, Allah ne za su ce. To fa ana tufaku, ina ake juyar da hankalinku kuma a ce wanda yake da azama irin wannan shi za ku bauta, shi za ku bar bautawa, kuna bautawa wani wanda ba zai iya komin kankanin irin wannan ba. Mai halittar sama ba canji, da tauraro da abubuwan da duk suke mururi gaba ɗaya, kun san shi ne ya yi, ku kuka faɗa da kanku. To dan menene ba za ku bauta masa ba, kuke bauta wa wani da bai kai shi ba? Kaga sai a ce ina hankali kenan.
الله يبسط الرزق لمن يشاء من عباده ويقدر له إن الله بكل شيء عليم.
Allahu ya ba su rizqa, haƙiƙa Ubangiji shi ke shimfiɗa arziki liman ya sha'u fa, amma ga wanda ya so, min ibadihi, daga bayansa, wa ya kadiru, ya kuma kuntace arzikin ya matse shi la ga wanda ya so din ne. In ya so ya kuntata, in ya so ya buɗaɗa. Kuma wanda aka kuntatawa ba an fi san ba ya fi gaba gaba a wurin Allah ba ne.
Wanda aka kuntata ko ba ya fi baya baya a wurin Allah ba ne. Wannan mas'alar arziki daban ce. Haka to in ka san cewa shi yake shimfiɗawa ga wanda ya so, shi yake kuntatawa ga wanda ya so, to ai ka dogara gare shi mana, ya zama in ka ga kuncin ka ce daga wurinsa ne, akwai hikima kuma. In ka ga yalwa kuma shi kuma ka ce shi ma daga wurinsa ne, akwai jarraba, ya kamata a ga an yi min haka ne a ga ya zan yi. Wani lokaci kuma arziki ba wai ana ta kallon sai a ce ana fassara shi kawai da dukiya, kuɗi. A'a, arziki ba kuɗi ba ne ba. Allah yake yalwata arzikinsa na basira ga wanda ya so. Wani an yalwata shi da arzikin basira, wani kuma an kuntata masa basira bai da ita. Wani an yalwata masa lafiya, tun da ya taso in ka ga ya ɗan zazzaɓi da ya sha Panadol sai zazzaɓi ya tafi, bayan ya ja wani likita ba. Wani kuma tun da ya taso ba lafiya, kullum shan magani yake, ko ba zai zama ya samu lafiyar da yake so ba. Shi kaga an kuntace masa ita. Wani an yalwata masa ilimi, wani an kuntata. Duka wannan duk daga Allah ne. Wani kuma a cikin sa gaba ɗaya a kuntace wani, a yalwata wani. Yanzu sai ka ga wani yana da yalwa ilimi amma an kuntace, bai da kuɗi. Ko wani kuma yana da yalwa kuɗin, mai kuɗin gaske ne amma ba ilimi, an kuntace ilimin amma an ba shi yalwa kuɗin. An gane? Wanne ka fi so? A da Allah fa, in an haɗa biyu, in za a ce ɗaya zai fi ɗaya yawa, wanne ne? A za ka yi wayo shi. To haka abin yake ne, amma dai kawai an san inda mutane za su da yawa da yawa, ban ce duka ba. Akasari wasu su ce a ɗan yamutsa ɗin. Wani malami aka aiki wani ya kai masa hadiya, Alhaji Isa sunansa, aka aike shi je ya kai wa malamin hadiya, hadiya mai tsoka ce. Da ya kai ya ajiye, sai malamin ya ce to amma addu'a ko a baka tukuici, kuma dala ce har a ciki za a tsakuro a bashi. In kuma ya ce a ajiye a masa addu'a, to sai ya jim, sai su aka kala ɗan ya mutsa. Eh, a ɗan ya mutsa, kaga ɗan ebo dala kuma a masa addu'a. To nan ma na san a irin wannan amsar shi ma hakan za a fita dai. To dai ala ayi halin, bawa ya san cewa kunci daga shi yake, rashin kunci daga shi yake. Inna Allaha bi kulli shay'in alimun. Allah alimu ne, shi masani ne, shi ko masani yana aje abu kowanne a inda ya dace da shi. Idan ka ga an aje maka wadata, akwai abin da yasa aka aje. In aka aje maka kunci, akwai abin da yasa aka aje. To kuma dole sai ka sani. To shikenan, to yadda da hikimar dai akwai ta, ko baka santa ba. Haka ya kamata ɗan adam ya yi. Wasu kuma da yawa kuɗin da ake ba su ma ba nasu ba ne, na wasu ne. Sai ga da yawa an ba mutum arziki, sai jama'a su zo ƙarƙashinsa su ta karɓa, ya ta kafa yara. Idan masu karɓa suka gama karɓa, dama nasu ne, sai shi zai dawo babu. Dama ɗan saƙo ne, shi saƙo aka bashi ya ba wa masu shi. In aka gama karɓa arzikin ta silarsa, shi kuma sai ya dawo asalinsa, sai dai su dawo masu imani ne su su taimake shi. To.
ولئن سألتهم من نزل من السماء ماء فأحيا به الأرض من بعد موتها ليقولن الله. قل الحمد لله بل أكثرهم لا يعقلون.
Da za ka sake tambaye su, wallahi ya Rasulallahi, ka tambaye su cewa waye yake sassaukar da ruwa, man nazzala minas sama'i ma'an, waye yake sassaukar da ruwa marratan ba'da marratin kenan, lokaci bayan lokaci, ahya bihi al-arda, kuma ya raya ƙasa da wannan ruwan ƙasa bayan min ba'da mautiha, bayan ta mutu. Ba wanda za su gaya maka amsa, su ne abin da za su ce maka la yaquluna Allah, za su ce maka Allah ne mai yin wannan. To yaya za su yi shirka da shi bayan kuma shi ne mai yin wannan? To tunda dai sun ba da amsa, ba su ce gunki ba, ba su ce wani abu ba, ƙul ya nabiyar rahmati, ce ne alhamdulillah. Eh, amsa ta zama ɗaya. Ni da ne imanin hakan zan ce To ku da ba ku imani ba ma gashi hakan kuka ce, duk mumini hakan ne ce. To alhamdulillah a bisa wannan jawabi nasu sai a gode wa Allah. Shi yasa idan mutum wato ya samu jawabi mai kyau, shi daga wurinsa ya ce alhamdulillah. Wani lokaci ko abokin jayayyarka nema shi zai kawo maka jawabin wanda zai zama taimako akan amsar da kake nema, sai ka gode wa Allah. Wala alhamdulillah, Allah ne abun godiya a bisa tabbata hujja daga bakin ku. Bal aktharuhum la yaqilun, amma da yawa yawan su ba sa iya gane warware juna da suke da shi. Wa yake so halittar sama da ƙasa yake hore ta? Sun ce Allah. An sake tambaye su wa yake saukar da ruwa yake raya ƙasa da shi? Sun ce Allah. To in haka ne, me yasa ba ku bauta wa Allah kuma? Kan warware juna kenan. Shi kuma wanda da za ku ce to shi ma wannan ai ga nasa halitta, shi yasa muke bauta masa. Wancan bai shi da kowace irin halitta, shi kuma wannan kun yi furci da kanku yana da halitta, to menene yasa ba za ku bauta masa ba? To aksaruhum la yaqiluna, ba sa amfani da hankalin su ne kawai. Amma duk mai amfani da hankali ai wurin amfani nan yake.
وما هذه الحياة الدنيا إلا لهو ولعب وإن الدار الآخرة لهي الحيوان لو كانوا يعلمون.
Wa ma hadhihi alhayatid dunya, yawan yawan abin da yasa da kafirai da ma ba kafirin ba masu sabo, abin da yasa suke darjewa, suke bauɗewa, suke sabawa Allah, saboda rayuwar duniya ne, ita ce take shagaltar da su, take ɗauke hankalinsu akan su ɗauki rayuwar lahira su bi ta. Sai Allah ya ce to ita rayuwar duniya kanta wannan mahazihi bata zama ba illa lahawun wa la'ib, sai babban wasa da ƙaramin wasa. Malamai da yawa sun ta kallon wannan kalmomi suna fassara su. Me lahau, me la'ib? Wasu kace lahau shine wato wani abu mara amfani, ka bar mai amfani kai wani abu mara amfani. To sanda kake barin wannan mai amfanin, wannan abin da kake ko meye wanda bai kai wancan ba sunan lahau. Kamar mutum ne yanzu a ce ana gobe jarabawa ya kwana yana karta, wannan ai ga abu hadiri a gabansa ya tsaya yana wannan ai kasa, to wannan lahau ne. To haka dai kowane abu ne dai da shi ka shagalta da shi, amma akwai babban sa da baka shagalta da shi ba, kuma wannan ya in kai wannan ya shagaltar da kai daga barin wancan. To ai kaga da ya bar bai wannan ba, da yi karatun jarabawa, ko da ma ya sa a kaddara yayi karatuttukan ma na jarabawa, yayi karatun da aka yi, to a daraddaren zai iya duba yanda abin zai zo masa, ya hararo yanda zai tsara ya nazzama shi, zai taimake shi. Haka wannan shine lahau kenan, barin wani abin da yake mafi wulakantacce akan abin da yake mafi girma. Wannan wasu ce a lahau shine abin da ya zama akwai hadafi, akwai manufa da kake so ka cimma, amma manufar baka san mai kyau ce ko mara kyau ba, ka bar kuma wanda ka san shi ma wannan mai kyau ne. La'ibu kuma shine abin da ba hadafi kwata-kwata, kamar ɗakin Allah da yara suke yi, su yashi su yashi su ce ɗakin Allah, su ɗaki sai su kawa sai su bal da shi, ba amfani. To abin da bai da amfani kwata-kwata ko a duniya ko a lahira shine la'ibu. To duniya a wurin mumini lahau da la'ibu ce duka. Duk wanda ya tsaya shigalta da ita ya bar lahira, to yayi lahau da la'ibu, domin ka bar abu akhar ko abu khatir mafi daraja mafi ban tsoro, ka tsaya ka shagalta da abin da ba wani ban tsoro a cikinsa. Duniya daina take baka tsoro, lokacin tsoron zai zo ya wuce, amma lahira a ban tsoro ce, lokacin tsoron ta baya wucewa. To ya za a ka bar abin da tsoronsa zai wuce akan abin tsoron da ba zai wuce ba? Duniya duk yanda ake jin daɗinta, kake jin daɗinta, sai ka batta. Lahira idan ka samu jin daɗinta ba za ka bar shi ba. To ya za ka bar abin da cewa shi zai baka ko ka bar shi? Inda kuma ka tsaya ka yi abin da ya dace, shi kuma in ka haɗu da wancan ba za ka bar shi ba. To duk waɗannan abubuwan duniya gaba ɗayanta Allah ya ce lahawwal, da matan na cikinta, da kuɗin na cikinta, da ilimin ko meye na duniya, in dai ba Allah aka dosa da shi ba, lahawwal ibu ne kawai. Haka aka tambayi Ibrahim bin Adam, aka ce wai me lahau da la'ibu? Yace kullu ma siwa Allah kawai.
Shi sa ita kanta duniya da ake cewa ma duniya duniya, ai an kasa gane ita duniya mecece duniya. In ka ce kuɗi ne duniya, to ai kuɗi ana neman lamarin Allah da su. Wasu da wannan ma suka samu Allah, wasu da kuɗin suka samu yardar Allah. In ka ce mata ne, ba za ka ce haka ba, wanda ya fika ya zauna da mata. To me duniyar? To kaga kawai barin ko me za ka yi amfani da shi ya zama a wannan lokacin ka ba Allah, to a nan shi wannan shine duniyar. Ko matan ne, ko kuɗin ne, ko jin daɗin ne, duk abin da ya hana ka ka samu Allah, ka samu yardar Allah, a sannan wannan shi ake cewa duniya, to shi za ka bari wannan. To wannan shi ne. Fa inna daral akhirata, waccan duniya aka gaya mana, ita duniya wasa ce babba da ƙarami. To ita lahira fa, Allah ce lahiyal hayawan, ita ce rayuwa. In kana neman meye rayuwa, to ka ce lahira ce rayuwa. Amma law kanu ya'lamuna, da mutane sun san da lahira ita ce rayuwa matabbaciya, da ba su bar lahira ba sun doshi duniya. Musamman abin da ya sha irin wannan, dole a yi ta dai matsawa ana ɗan ƙara faɗakarwa da junanmu, domin duk gaba ɗayanmu mun tafi a cikin duniya. Wanda Allah ya taimaka shine zaka ga wato abin da yake ba na duniyan ba, ba yawa gare shi ba. Idan kana so ka gane haka, awa 12 da kake da shi daga safe zuwa yamma, ka ƙirga ka ga da ibada da abin da ya shafi rayuwa na duniya, wanne ya fi abin da ka yi? Daga tashinka daga bacci da safe, da azkaranka na safe ka yi su, da ka fito ka tafi, duk abubuwan da za ka yi wanda shi wannan na gina rayuwarka ne na duniya, da shi da abin da za ka yi na gina rayuwarka na lahira, wanne ya fi yawa? Wanne ka ba wa awoyi da yawa? In ba sa'a ba sai ka ga da wuya a daidai da daidai, da wuya a daidai da daidai. To in kai wannan sai ka kirgo sati kuma, a sati shi kuma ka kirgo a kwanakin wane kwanaki ne suka fi yawa waɗanda su kasan zunzurutun ibada ka yi akan wanda ba ibada ka yi ba, hutu ka yi ko kuma wani abu na duniya ka yi ko hira. Za ka gane su to kirgo wata, to in ka tafi shekara duk hakan take. To shi yasa dole kaga a ringa faɗakarwa don mu dawo hanya daidai. To
فإذا ركبوا في الفلك دعوا الله مخلصين له الدين فلما نجاهم إلى البر إذا هم يشركون.
Fa idza rakibu fil fulki, waɗannan mushrikai dai bari ku ji wani wato wata rashin kunya da suke da ita. Kun ga dai can dai ana ta tambaye su waye sama Allah, waye halicci ƙasa Allah, waye ke saukar da ruwa Allah, amma ku ku bauta wa Allah. To tare da wannan shirka da suke yi, idza rakibu fil fulki, idan kuka hau jirgin ruwa, su mushrikai suka hau jirgin ruwa, idan iska ta taso, guguwa ta taso, igiyar ruwa ta taso, da awun laha, ba wanda suke kira sai Allah. Ba sa haɗa Allah da kowa zahiran wa baɗina. Kuma an ce in za su shiga cikin jirgin ruwan da gunki suke shiga, gunkunansu shafaffu da mai, haka za su, wani a sa shi a jaka, wani a ɗauke shi idan ba shi shiga jaka ba, haka a shiga da shi. To in aka shiga da shi ciki abin nan, sai igiyar ruwa ta taso tambal tambal. To ba ga Allah ku a kusa ba? Ai ba mutum ya huta ba, gashi a kusa ba. Allah ce la da awullah, Allah kaɗai suke kira, kuma kiran ma ba na wasa ba, mukhlisina lahu dina, suna mai tsantsanta ikhlasi a zuciyarsu, Allah suke nufi tsantsan wurinsa, ba wani ba. Falamma najahu, amma idan muka tserar da su, igiyar ruwa ta tsaya, aka kawo gaba, sai a rungumi gunki kuma ana ta sumbantarsa. Idahum yushrikuna, yayin nan kuma sai su koma wa shirkarsu, ba abin da kuma ba godiya ga Allah ba komai, sai shirka ta koma, sai godiya ga gunki, amma fa an yadda gunki da awun lamu kun sai lahu. To ai kaga wannan cutar kai ne.
Kuma mutum ko yana yaudara ya yaudari kansa. Ai dai kun ga wannan tsabar, ai a nan ka san ba mai tserar da kai sai Allah. To in ka fito nan waje fa, wancan na ruwan ba shine a nan ba? Ai ka yaudar kan, in haka ne ai yaudar kai ne. Ai shi sa wani daga cikin kafirai da ya zo ya shiga jirgin ruwa, sai wani abu ya faru na igiyar ruwa irin wannan kamar yadda Allah yake faɗa, sai aka dinga kama kiran Allah cikin mushrikan ne. To Allah ya bashi hankali, shi sai duba ya ga, ah, ba wanda ya kira sunan gunkinsa ko so ɗaya. Ya ce a sai kuma Allah ya sa aka tsira shi. To wallahi in dai wanda yake tsirawa a nan kogi, ai shi ne mai tsirawa a fili, wallahi na bar shirka. Daga sannan ya daina shirka. To kaga shi ba zai yaudari kansa ba. Mai tsirawa a nan, to me yasa ban bauta masa kuma a can ba? Tunda a nan dai ba a kira kowa ba sai shi. Ha, to can ma wallahi shi zan bi. Ba ga ba yaudara kenan. Ai shi dan adam ko yana yaudara mutane, ai bai kamata ya yaudara kansa ba. Yawwa. Kaji wani wanzami ba, lokacin da aka zo farkon zuwan likitoci, ana kai su ƙauyuka ɗin nan. To shi a da shi wanzamin shine likitan ƙauyen gaba ɗaya. Kun san da wanzami yanda yake da abin nan, ya san komai na cuta haka. Duk abin da ake ce a ce gidan, a je gidan wanzam. To da likita ya zo sai ake kai wa likita, sai ya zama abokin gaban likita. Ya ta faɗan maganganu, eh, mutane ku taɓa wa mutane kafirai jikinku da mai ɗinku, haka dai yana ta yi. To wani na cikin dare sai ɗansa ya samu wata rashin lafiya, yayi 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 a yaki yayi yayi, sai ya ce to kin ga dakata, duba mun ƙofar gida akwai mutane? Aka ce ai babu. To rungumo shi, aka rungumo shi sai gidan likita. Ya je ya ce to gashi abin da yake faruwa, na yi na yi kaci, to ai dama abu kaza ne, shi ke. Sai aka bashi, sai ce to amma ko za ka bar shi ana sai da safe? Sai ya ce a gara mu koma da shi gida ne. Ya kasa yaudarar kansa ya ce ba za shi wajen likitan ba. Kaga ko zai ha'inci wani, ai ba zai ha'inci kansa ba. Sai ya kai shi gidan likita, amma can wajen mutane yana ta ce musu kasu je wajen likita. An gane? To, liyakfuru bima atainahum.
ليكفروا بما آتيناهم وليتمتعوا فسوف يعلمون.
Ai waɗannan mutane suna yin wannan shirkan ne. Allah ya ce in sun fito bayan kogi, daga kogi sai su yi shirka. To suna yin wannan shirka ce da gangan dan su kafirce daga abin da muka yi musu. Me aka yi musu a ruwa? Tserar da su aka yi. To idan suka fito ba su yi shirka ba, ai sun koma wa Allah ɗin kenan. To dan su kafirce su nuna har yanzu su dai a bayan fage, inda ruwan da suka shiga ai ba da jama'a su suka shiga ba duka, ko wasu 'yan tsirari ne. To in sun koma wajen jama'a su waɗanda suke raya bautar gunki da su, sai su bauta wa gunki don su kafirce wacce ni'imar da muka musu ta tserawa. Allah ya ce fa sawfa ya'lamuna, gobe sa sani. To amma da yake Allah Allah ne, yanzu in kai ne in suka sake koma wannan ruwan suka kira ka, ba rabuwa da su za ka yi ba? Ko an shiga ruwa an kira ka, ka ba da gudunmuwa ka tsirar, an dawo an butulce an ce ba kai ba ne, wani abu ne daban. In an sake komawa in haka ta faru, yaya ka yi? Allah tserar da su yake, shi tserar da yake. In yanzu sun koma sun yi sun kira shi, wallahi zai tserar da su. Haka Allah yake ga Annabi Musa. Shi ma Annabi Musa da ya ga kamar an yi wasu irin wannan, ya ga bai kamata, kamar ya kamata ƙarshe ce ai ba Musa, ni fa na halicce su, ko sau nawa za su kira ni zan ba su taimako. Ai Allah kenan. Wal yatamatta'u, Allah ya ce mun bar su ne a hakan su je su yi ta yi, muna ta yi musu wannan ta gomashin, su ta jin daɗin bautar gunkin nasu da suke gani ɗin. Fa sawfa ya'lamu, da sannu za su sani. Wannan wal yatamatta'u ɗin zai iya zama lamu kai ne, wato mun bar su ne dan talala kai ya tamatta'u, ko kuma wal yatamatta'u lamul amri ne, tahdidi ne kenan. Su je su ji daɗin da bautar gunkunan nasu da abotan gunkunan nasu, gobe ma kama su sa san ba daɗi ba ne wannan ɗin. To.
أولم يروا أنا جعلنا حرما آمنا ويتخطف أولم يروا أنا جعلنا حرما آمنا ويتخطف
Ko wayuta.
Wayuta ko?
أولم يروا أنا جعلنا حرما آمنا ويتخطف الناس من حولهم أفبالباطل يؤمنون ونعمة الله أفبالباطل يؤمنون.
Araba ne ke makofi. Ɗauko aya gaba ɗaya mana.
أفبالباطل أولم يروا أنا جعلنا حرما آمنا ويتخطف الناس من حولهم أفبالباطل يؤمنون وبنعمة الله يكفرون.
Na yi kyau. Awalam yarau, su ay ya'lamu, yanzu waɗannan mutane ba su san anna ja'alna, mun sanya garin Makka haraman, harami da yake abun haramta abubuwa da yawa, an bar shi aminan, amintacce, ba abin da yake iya tunkaro shi da ɓanna ya shigo shi, ba mu bari a shigo a taɓa su ba. Wa yutakhaffafu nasu min hawlihim, gashi ku alhalin ana ɗaɗɗauke mutane min haulihim, daga gefen garuruwan Makka, ana kashe wasu, ana ɓace wasu, ana ribace wasu, amma Makka ba mu yadda a shigo ta a taɓa su ba. Ba su san wannan albarkacin harama, harami ba ne amintacce, ɗakin mu ne ya jawo haka. Kuma ma ai hadisa ta faru a fili da suka ga wannan lokacin da Abraha ya gina tasa Ka'aba, da ya ce shi ma a ringa zuwa, ya gaba wanda yake zuwa, ya ce to bari in je in ruso waccan a dawo wannan. Shi ne ya yi yunƙuri ya taho, ya zo zai rusa Ka'aba, ya keto ɗakin Allah. Me Abu Ɗalib ya gaya masa da ya zo? Ya ce yana so ya magana da babba a garin. Sai aka kira masa Abu Ɗalib, ya zauna. To da farko da ya zo ya fara kame dabbobinsu gaba ɗaya. Sai ce to ni na zo ne zan rusa ɗakin Allah, gashi gashi gashi, ko kun so ko ba ku so ba. Sai ce to ni me za ka ce? Sai ce a to ni abin da zan ce shine ka ba mu dabbobinmu kawai da ka kama, amma shi ɗaki akwai mai shi. Kaga yadda za ku yi da mai shi. Eh kawai haka. To haka aka yi kuwa, ya shirya ya tafi zai rusa ɗakin Allah, ya rusu? To ɗakin Allah mai alfarma ne. To su ma waɗanda suke cikin ɗakin Allah sun ci alfarmar ɗakin Allah, ba a bari a shigo a kama su ko da yaƙi ko da a ribace su. Allah ce to ba sa kallon wannan. Afa bil ba'il yu'minuna, yanzu bayan bayyana gaskiya ƙiri-ƙiri wanda ba kokanto a cikin da sun gani ƙiri-ƙiri wannan, sai su yi imani da barna, shine bautar gunkuna, bautar wani Allah. Sun ga ga Allah ga irin aikinsa, su bar shi su bauta wani Allah, da ni'imomin Allah suke kafircewa. Wannan abin da muka yi musu na cewa ba za a iya shigowa garin su a taba su ba, ba ni'ima bace muke musu. To wannan ni'imar maimakon su gode mana da bauta mana, sai kuma su gode da bauta wa wani mu abe ba.
ومن أظلم ممن افترى على الله كذبا أو كذب بالحق ومن أظلم ممن افترى على الله كذبا أو كذب بالحق لما جاءه أليس في جهنم مثوى للكافرين.
Wa man azlamu, akwai azzalimai da yawa a bayan ƙasa a duniya, amma duk cikin azzalimai babu wanda ya fi zama mafi zalunci mimman iftara ala Allah kaziban, irin wanda ya ƙirƙarya ya raba wa Allah. Babbar ƙirar ƙarya kuma shine ka ce Allah yana da shariki. To wannan ba fushin da Allah ya fi da wanda yake masa ainihin yake ƙarya fiye da wannan makaryacin. To da haka ba wanda ya fi zalunta kansa irin wannan. Au kazzaba bil haqqi, ko kuma ya ƙaryata gaskiya lamma ja'ahu, shine annabi Muhammadu. Ya ƙaryata annabi Muhammadu na, to ba wanda yake azalimi fiye da wannan yayin da ya zo masa. Alaysa fi jahannama masa wanda kafiri, tambaya ake maka.
Yanzu jahannama bata isa cewa matabbata, bata isa gamsuwa akan cewa ta kona kafiri, in ta kona shi bata ya daidai ba, ai daidai a ce masaukin kafiri jahannama ne, wannan bai zama yayi kyau ba, yayi kyau.
والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين.
Wallazina jahadu fina. To Allah sai ya rufe wannan sura da wata aya jami'a mani'a da ta tattaro ga wanda duk ya yi shiri ya ɗaura ɗamara, ko ya ɗamara take, ka yi nufin tafiya zuwa ga Allah, ka yi nufin neman yardar Allah, to Allah yana shela. Wallazina, ita allazina min adawatil umumi, kowaye kafiri ne mutum ko musulmi, a musulmin a wani martaba kake a musuluncin, in dai ka zama mai jihadi, jahadu fina, duk waɗanda suka yi jihadi suka yi ƙoƙari fina dan mu, in dai dan Allah kai kowane irin ƙoƙari ne so kake ka isa wurinsa, Allah ce lana hadiyannahum, wallahi sai mun shiryar da masu neman tahowa wurinmu tafarkin zuwa wurin namu. To, me ka gane ana? Daga me son zuwa ga Allah wani hanya zai bi? Ya yi ƙoƙari a ransa ya ce ɗin yana son tafiya. Ka bari a ranka cewa Allah ina son lallai in tafi gare ka, ina son in nemi yardarka. To wannan niyya sunanta. To me saura jihadi ɗin motsin akan abin da ka niyyata. In kuɗi ne da kai, a gani a ga da kuɗinka kana jihadi wajen Allah kake so ka tafi, ya gani Allah. Idan ilimi ne da kai, ka dinga ba da shi dan Allah, wannan shine jihadinka. Allah ya ga da wannan kana so, abin da ka mallaka kenan kana so ka yi. Idan kai mai mulki ne, kai jihadi da mulkinka a cikin Allah kake so, kai ƙoƙari. Idan Allah ya haɗa maka duka guda uku ba, ga ka mai kuɗi, ga ka malami, ga ka ko mai mulki, to gaba ɗayan su yi jihadi, yi ƙoƙari da su gaba ɗaya, ka ce Allah ina neman ka da duk waɗannan gaba ɗaya. Ka shimfiɗa wa talaka adalci, ya ji daɗi, ya ga in yana gaban ka kamar yana gaban wato babansa. Kan ya mulki kenan. In an zalunce shi ya zo gaban ka ya sha. Jihadin mai mulki kenan a mulki. Mai kuɗi ba, duk yadda za ka yi ka taimaki wanda ba shi da shi ka yi. Mai ilimi ba, ka tsaya da ba da ilimi don Allah. Kowane mai sana'a ne zai jihadi fillahi kawai, ko baka nike ne kai. Mutum ya kawo mamu ba kai motarsa ta kawo su wurinka da kyar ta tsaya, ya zo ka duba kaga abin da ya same ta, ko bai da kuɗi, an yi rashin sa'a, duk yadda za a yi babu, ka kalli babu. To yi jihadi fi sabilillahi, jahadu fina, kallo cewa zan taimake shi dan Allah. Kowane mutum zai iya taimako dan Allah in dai Allah yake nema, da abin da Allah ya taimake shi ya bashi. To Allah ya ce to duk wanda ya wannan, mu kuma lanahdiyannahum subulana, za mu shigar da shi tafarki, ba hanya ɗaya ba, tafarkin saduwa da Allah ya fi yawan shaƙan lumfashi. Ka shaƙi lumfashi guda nawa ka shaƙa yanzu daga zaman ka na awa nawa? To wallahi hanyar saduwa da Allah ta fi wannan yawa. Shi yasa ce lana da subulana, duk hanyar da za ta tsarkake zuciyarka Allah shi ya sani zai ɗora ka akai. Duk hanyar da wannan za ta sa ka samu yardar Allah da baki ne zai sa kai zikirin da zai yarda da kai, da aiki ne zai hore gaɓoɓinka cewa ka taho, ko me zai sadar da kai da shi, shi ya sani. To kuma ya ce ni zan shirye da kai, ba kai za ka nemi yadda ya zan yi ba, shi ya sani. Kai dai yi jihadi, yi ƙoƙari, yi niyya, yi azama, kuma ba da abin da ya kamata ka bayar wanda yake na zahiri da za a gani. In niyya ce kana kwance sai ka ce Allah na yi niyya kawai, ba niyya ba ne, motsa.
Shi sa ce jahadu, sai kai ƙoƙari. Ita zuciya sai kai fito na fito da ta da kayan yaƙi, cewa za a ni jihadi din. Shedan sai kai jihadi da shi, kai za fito na fito na aljan, haka na mutum. Wallahi jihadin zuwa ga Allah da kake ganin ba mai sauƙi ba ne. In za ka wani mutum ya zo ya tare ka, wata ilma takka ce ma za ta tare ka, wata ɗanka ne zai tare ka. Saboda me? Saboda ya zo da abin da Allah baya so, to tare ka kenan zai yi. To yi jihadi kau da shi, Allah ya ga cewa shi ka nufa. Wata sana'a ce ta faɗo maka mai romo, amma riba ce a cikinta. Yi jihadi kau da kai, Allah ya gane ka kau mata da kai dan shi. Jihadin kenan, Allah ta mala. To wallazina jahadu fina, to Allah zai yassare maka hanyoyin saduwa da shi. Sai ya ce wa inna Allaha, haƙiƙa Ubangiji ku sani, bai ce wa innahu ba, ya ce wa inna Allaha, ya fito da sunan litarbiyatul mahaba. Ku san fa ni Ubangiji lama al-muhsinina, ina tare da muminai masu ihsani. Wato wannan akwai ishara latifiya a cikin, bai ce lama al-muminina ba ko lama al-muslimina ba, sai ce lama al-muhsinina, lama al-muhsinina. Wato ba a iya kaiwa martaba ta jihadi na tafiya zuwa ga Allah sai ka kai nesa a cikin zuciyarka, ka kai martaba isani, sai ka kalli Allah da kyau. Martaba isani ne baka kalli Allah kamar ga kaga shi ba, ba shine martaba isani ba. To in kai sako-sakwa kana hango Allah haka, baka hango shi kusa-kusa da kai, wannan jihadin da ake cewa kai na tafiyar ba zai yi ba. Sai ka zama muhsini, mai kallon Allah ga ka gashi, wanda duk wanda ya kalli Allah gashi gashi zai zubar da komai ba shi ba. To wannan Allah ya ce ina tare da waɗanda suke muhsinai. To alhamdulillah, alhamdulillah. Allah ya taimake mu. Allah.
أعوذ.